Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalin gidansa da sahabbansa da masu bin su da kyautatawa har izuwa ranar sakamako. Bayan haka,
Haƙiƙa jini muhimmancinsa ba zai lissafu ba, domin Allah Subhanahu wa ta'ala yayin da ya halicci Annabi Adam, kafin ya busa masa rai sai da Allah ya umarci wasu tsaruka guda 12 da su kasance a jikinsa. Ɗaya daga cikin waɗannan tsaruka guda 12 akwai tsarin gudanar jini, wato circulatory system. Wannan tsari shi ne tsarin da yake taimakawa wajen yaɗuwar jini a jikin ɗan Adam. Shi wannan tsari na gudanar jini, kaɗan daga cikin aikinsa sun haɗa da raba markaɗaɗɗen abinci zuwa ga sassan jiki. Na biyu, raba iska mai amfani da fitar da mara amfani daga jikin ɗan Adam. Na uku, yana aiki wajen fitar da abincin da jiki ba ya buƙata. Na huɗu, yana taimakawa wajen daidaita zafin jiki. Na biyar, yana aiki wajen kare mutum daga cututtuka. Na shida, yana taimakawa wajen daidaita hauhawa da saukar jini a jikin ɗan Adam. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin aikin tsarin gudanar jini a jikin ɗan Adam. Amma fa wannan tsari na circulatory system ba ya aiki yanda ya kamata idan babu wadataccen jini a jikin mutum. Domin da mutum zai zubar da jini mai yawa a jikinsa, to zai iya mutuwa nan take. Shi ya sa mata da suke fuskantar haɗarin mutuwa lokacin haihuwa sakamakon jinin da suke zubarwa mai tarin yawa. A dalilin haka ne masana suke ba da shawarar cin abinci mai gina jiki. To a wannan bidiyon za a yi bayanin abubuwa guda biyu masu ƙara jini cikin ƙanƙanin lokaci. Ku dai ku biyo mu ku sha mamaki. Abubuwa biyu masu saurin ƙarin jini. Abu na farko, tufa, wato apple. Apple tana ƙara jini sosai, don haka masana suka ba da hanyar da mutum zai bi ya ƙara jini a jikinsa cikin ƙanƙanin lokaci. Masanan suka ce ka samu tufa ja guda uku, sai ka markaɗe ta, idan ka markaɗe ta a waje ɗaya sai ka sha. To wannan tufa da ka sha a cikin minti 15 za ta zama jini take a jikinka. Yanzun nan wannan tufa guda uku za ta ƙara maka jini sama da leda ɗaya wadda idan da za ka je asibiti domin a ƙara ma. A jarraba wannan domin a sha mamaki. Abu na biyu shi ne tumatur. Wato tumatur shi ma yana ƙara jini cikin ƙanƙanin lokaci. Masana suka ce ka samu tumatur ɗinka mai kyau guda 10, ka markaɗe shi, idan ka markaɗe shi sai ka haɗa shi da zuma wacce za ta ji, sai ka sha. Shi ma a cikin ƙanƙanin lokaci, minti 15, wannan tumaturin zai zama jini nan take. Sai ka samu jinin da ya fi leda biyu ma insha Allahu. Don haka wanda ke fama da ƙarancin jini ko mai so ya ƙara jini a jikinsa, to zai iya jarraba ɗaya daga cikin waɗannan hanyoyi domin ya samu dacewa. Ko dai ya haɗa tufa ya markaɗe ta ya shanye, ko kuma ya haɗa tumaturi guda 10 masu kyau ya markaɗe ya haɗa da zuma ya sha, to insha Allahu zai yi mamakin jinin da zai samu. Kamar yadda aka faɗa a baya, yawan jinin jikinka shi ne yanayin lafiyarka, kuma tsarin gudanar jini a jikinka shi ne zai yi aiki wajen raba abubuwan da jiki yake buƙata a jikinka. Kamar mun ji kaɗan daga cikin fa'idojin yawan jini a jikin ɗan Adam. Don haka a jarraba, ka jarraba da kanka domin ka ƙara wa kanka jini. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Idan an ji daɗin wannan bidiyon a danna like, sannan ka tura wa abokai domin su ma su ƙaru. Yi subscribe yanzu domin samun sabbin bidiyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.